A yanzu za mu tattauna akan subset da superset. Me ake ce ma subset? Idan muna da set, alal misali, yana ɗauke da wannan set A, B, C, 1, 2, 3. Dalilin da yasa na ce to tun set ɗin da muka yi ta amfani da su daga mai A, B, C sai mai 1, 2, 3. To shi yasa na ce yanzu bari mu haɗe su saboda kusan cewa za mu iya haɗe ko abubuwan da they are not like a cikin set, in dai mun tabbata, in dai mun nuna cewa wata suna cikin set ɗin. A, B, C, 1, 2, 3, duk abin da ke nan yana a cikin set ɗin. To idan ya zama kana da wani set kuma kamar haka B, shi kuma yana da A12. To muna cewa B ɗin nan subset ne na A ko A subset ne na B in ya zama duk abin da ke a cikin wani set akwai shi a wani. Kamar nan in kuka lura, duk abin da ke a cikin B akwai shi a cikin what? A. Saboda nan A ce, ga ta a nan 1, ga ta a nan 2, ga ta a nan. Don haka B ɗin nan subset ne na what? A. Kuma muna rubuta shi a haka. B subset ne na what? Na A. Wannan alamar ita ke nuna what? Subset ne A. Ma'ana B duk abin da ke ciki yana cikin A. Misali kuma ga wani nan kamar C. C abin da yake da D, B, C. Sai mu duba shi D, C ɗin nan duk abin da yake da yana akwai shi cikin A, akwai B, akwai C, amma what? Ba D ɗin nan a cikin A. To ko da abu ɗaya ne babu a cikin A ɗin nan, don haka C ba subset ne na what? Na A ba. Don haka shi kuma za mu rubuta C ɗin nan, sai mu sa is not a subset of what? A. Wannan abun ya nuna what? Baya cikin what? A. Sai na uku kamar wannan D yana da 1, 2, A. Muna iya duba ko shi 1, 2, A. A set ba dole sai ka tsara su daidai ba. Da in tsara su A, B, C, da in tsara set 1, 2, 3, A, B, C, 1, 2, 3, da in fara kila da 1, 2, 3, A, B, C, duk ɗaya ne. Abin da ɗaya ake buƙata ya zama duk suna ciki. To kamar wannan set 1, 2, A da A1, 2. Sai mu duba shin duk abin da ke a cikin D akwai shi a cikin B in za mu nuna alaƙar su. Kun ga a cikin D akwai 1, a cikin what? B akwai 1. Nan akwai A, nan akwai A, nan akwai 2, nan akwai 2. Don haka muna iya cewa D ɗin nan subset ne na what? B. Amma idan kuka lura da D da B kuma duk iri ɗaya ne, they are kusan equal. Don haka ko shi in muka sa subset ɗin nan sai mu sa equality sign haka. Ma'ana what? They are subset. Wannan kind of subset wanda zai iya zama kamar suna equal, muna kiran wannan what? Improper subset. Ma'ana what? Duk abin da ke a ciki kuma what? Dukkan su they are equal, iri ɗaya ne. Amma what? Kamar wannan wanda what? Abin da ke ciki ba iri ɗaya ba ne, ɗaya ya fi wani, ɗaya na cikin wani. Wannan muna kiran shi proper subset. Sannan shi kuma wannan A ɗin, B muna kiran shi subset na what? A, tunda duk B na cikin A. Shi kuma A muna kiran shi superset na B. Ma'ana in muka so wannan set ɗin za mu iya rubuta shi a matsayin haka. A is a superset of what? B. Ma'ana A ya ɗauki duk abin da ke a cikin what? B. Wannan mu ce what? Super set. Wannan mu ce shi kuma fa subset. Wannan set B da D da kuka gani kusan what? Iri ɗaya ne. Don haka in muka so za mu iya cewa B is equal to what? D. Ba sai mu yi la'akari da cewa ba irin yadda aka tsara su ba ɗaya ba ne. In dai duk abubuwan da ke cikin su iri ɗaya ne kuma kowannen su tsawon su iri ɗaya, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku. Don haka set ɗin nan biyu equal ne.